Wato manufofin ma'aikatan matasa da harkan wasanni ta ƙunshi abubuwa 18. Amma idan an naɗe su, tana kaman haka: ta tallafa wa matasa a harkan ilimi, a harkan shugabanci, a harkan kimiyya, a harkan gona, a harkan mu'amala da waɗansu ƙasashe. Sa'ilin nan a shirya su domin su zama shugabanni na ƙwarai na gobe.
To amma kamar kai a matsayinka na minista da ka shigo yanzu watanni da suka wuce, kamar me kai kawo yanzu na ganin cewar an soma cimma wannan buri?
Eh to, da na shigo ban yi ma wata ɗaya ba muka shirya horaswa na matasa 210 a birnin Katsina da kuma birnin can Ogun State, wanda aka horar da su a su harkar a kimiyya na noma da kuma kifi da kiwon kaji. Sa'ilin nan bayan da aka gama, an ba su jari waɗanda za su je su kafa kansu. Bayan sati 3 mun sake kuma muka tara matasa a can birnin Jos, aka kuma koya musu sana'a. Bayan da aka sallame su, an ba su kayan sana'a da suka koya, daga aikin baba zuwa gyaran phone zuwa kuma ɗinki zuwa kuma yin soya masara ta zamani wanda ake ce da ita popcorn. Saboda haka wayannan su ne waɗanda muka yi. A sashen wayar da matasa na yi tafiye-tafiye, na zantar da matasa, domin ɗaya daga cikin abubuwan da na gane ke tafiye da matasa mu shine tsakanin matasa da shugabanni akwai babban rata. Wannan rata ita ce ta haifi shakku, wannan rata ita ce ta haifi tsoro, wannan rata ita ce ta kawo rashin tabbas. Saboda haka na yi yunkuri in dawo shugabanci a dawo kusa da su domin a ziga su su sani cewa za su iya zama manya gobe.
To kamar a taƙaice masu sukan tsarin da kake yi suna ganin cewar kamar yekuwa da kake zuwa ka yi a wurare da dama, wala Allah tashar mota ce ko wajen 'yan canji da sauransu, suna ganin cewar kamar waɗannan abubuwan ba su ne za su haifar da ci gaba a kan matasa ba.
Eh, a'a, suna da kyakkyawan inganci ga sake dawo da tunanin matasa gida. Kada mu manta fa, wayannan yaran saboda yadda aka daɗe an ƙyale su, yau ma suna ganin kowa kaman abokin gabansa. A dama wa yake zuwa wurinsu? Ai shugabannin sai dai a ga motocinsu sun wuce. Amma yanzu suna iya buga ƙirji suna ganin shugabanninsu. Kuma irin wannan zuwan ne za mu iya ji koke-kokensu. Suna iya su buɗe baki su gaya mana abin da suke so da abin da yake damunsu. In ba a yi haka ba, ya za a yi musu? Ai mu mun gaji wannan daga iyayenmu. Sardauna ya yi wannan, yana shiga cikin jama'a ya ji. Akwai wanda yanzu ya zo zai gani ba za su bar shi ba. Ba za a bar shi ba. Ko da wani irin kyakkyawan nufi yake da shi ya zo, ba za a bar shi ya zo ba. Amma in na fita na shiga irin wannan wuraren, yana da hali ya yi magana da ni. Saboda haka masu wannan sukan waɗanda sun gomance a doki mulki, ana mulki a kan mutane kaman zamanin turawan mallaka, su suke wannan hasashen. Amma mu ai masu amana ne. Waye masu amanan? Jama'a ne.